A babin rahotanni, za a ji kashi na ƙarshe na hira da Dr. Bukarti kan musabbabin rashin tsaro a Najeriya, inda har yanzu ake fama duk wada tuba da aka ce dubban 'yan Boko Haram sun yi.
Gaskiya ta farko da gwamnati ba ta faɗa shine mutum 60,000 nan da suke fara, sama da kashi 90 ɗinsu ba mayaka ba ne a Boko Haram. Mutane ne kamar ni kamar ke, 'yan ƙauye waɗanda 'yan Boko Haram suka je suka kama garuruwansu. Su kuma ba sa so su bar garinsu saboda gona ce kaɗai ko kuma iya kifin da suke kamawa su ɗin da suke shine ita ce hanyar cin abincinsu. Sai suka ci gaba da zama a ƙarƙashin Boko Haram suna bin dokokin ƙungiyar.
Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma muna tafa da rahoto na musamman inda Zainab Babaji za ta taɓo rawar da mata ke takawa a wajen yada zaman lafiya. Za kuma a ji labaran wasanni da Abdulwahab Muhammad ke gabatarwa. To amma kafin nan, ga Sarfilu Hashim Gumel da labaran duniya.
Kotun kolin Amurka ta yanke hukunci kan amfani da matakin tabbatar da tsiraru a Amurka sun shiga jami'o'i, inda ta yanke hukuncin cewa yin la'akari da launin fatar ɗalibi don taimakawa wajen yanke shawarar wanda zai shiga manyan makarantu ya saba wa tsarin mulkin ƙasa. A cikin wani hukunci da alƙalai shida suka amince, uku suka ƙi, yawancin masu ra'ayin mazan jiya na kotun sun yi watsi da tsarin shiga jami'ar Harvard da jami'ar North Carolina da ɗaɗɗan kwalejojin masu zaman kansu da na gwamnati. Matakin da babbar kotu ta yanke zai tilasta wa kwalejoji da jami'o'i a faɗin Amurka neman sabbin hanyoyin da za a bi don samun damar shigar da ɗalibai daban-daban ba tare da la'akari da ƙabilanci ba. Kamar yadda duban tsakani kan yanayin tattalin arzikin iyaye, wato iyayen ɗaliban da suke son zuwa makarantun, wato da kuma yanayin tasowar al'ummarsu. A yau Alhamis, fadar Kremlin ta faɗa cewa ba za ta iya bayar da bayani game da Janar Sergei Surovikin na Rasha ba, wanda ba a gan shi a bainar jama'a tun ranar Asabar lokacin da shugaban ƙungiyar sojojin haya ta Wagner, Yevgeny Prigozhin, ya jagoranci wani yunkuri ta da zaune tsaye akan sojojin Rasha. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shirya manema labarai cewa ba zai iya fayyace halin da Surovikin ke ciki ba, kuma ya ce a tuntuɓi ma'aikatar tsaro. Surovikin mataimakin kwamandan sojojin Rasha ne a Ukraine. Ya bayyana a wani faifan bidiyo ranar Asabar yana kira ga ƙungiyar Wagner da ta dakatar da duk wani yunkuri na yaƙi da sojojin tare da komawa sansanoninsu. Prigozhin ya isa ƙasar Belarus a farkon wannan makon bisa gayyata shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko a wani ɓangare na yarjejeniyar dakatar da tashe-tashen hankulan. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ta faɗi yau Alhamis cewa ta ba da damar sakin sojojin Sudan 125 da ke hannun mayaƙan sa kai na Rapid Support Force. Sanarwar da ICRC ta ce 44 daga cikin sojojin da aka sako sun samu raunuka, kuma hukumar ta tabbatar da tantance su cewa za su iya tafiya tare da sauran 'yan ƙungiyar da Khartoum zuwa birnin Wad Madani. Hukumar ta ICRC ta ce sakin na ranar Laraba ya biyo bayan wani sakin da aka yi ranar Litinin wanda ya shafi mutane 14 da suka samu raunuka da aka tsare a yankin Darfur. An gwabza faɗa tsakanin sojojin Sudan da RSF a tsakiyar watan Afrilu, kuma ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce rikicin ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 3,000. Tsagaita wuta da dama tsakanin ɓangarorin biyu ya ci tura. Daga ƙarshe, rikicin da ya ɓarke bayan mutuwar wani matashin ɗan ƙasar Faransa yana da ɗaukar hankali kan tarzoma da ta ɓarke a ƙasar Faransa a shekarar 2005, a daidai lokacin da aka daɗe ana zargi da sukar ta'addancin 'yan sanda da ke afkawa matasa daga wasu yankunan masu ƙananan hali. A yau Alhamis, dubunnan mutane sun yi maci a unguwar masu aikin yi a birnin Paris na Nanterre, kwanaki 2 bayan wura wani ɗan sanda ya harbe Nahel M mai shekaru 17 bayan da ya tsayar da shi a mota. "Adalci ga Nahel," masu zanga-zanga sun yi ta rerawa lokacin tattakin, ƙarƙashin jagorancin mahaifiyar matashin. Wasu daga cikin alamun da aka rubuta, 'yan sanda sun yi kisa a yayin zanga-zanga da ta fara cikin lumana amma daga baya Tashi-tacen hankula suka biyo baya. Ɗan sandan ya samu tuhume-tuhume. Na farko dai ana tuhumarsa kan kisan kai don son rai a yau Alhamis, kuma an tsare shi na wucin gadi. Lauyansa Laurent Frank ya shaida gidan rediyon Faransa RTL cewa jami'in ya yi aiki bisa doka.
To, Sarfilu Hashim Gumel aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. A ci gaba da gabatar muku da rahoto kan matsalolin tsaron Najeriya. Yanzu za a ji kashi na ƙarshe na hirar da aka yi da mai sharhi kan al'amuran tsaro da zamantakewa Dr. Bulama Bukarti, ɗan asalin Najeriya mazaunin Ingila, wanda ya zo nan Amurka gabatar da wata ƙasida kan batutuwan tsaro. A hirar tashi da abokiyar aikin Hauwa Sharif, Dr. Bukarti zai ɗora da bayani kan dalilin ci gaba da fama da rashin tsaro a Najeriya, duk wada tubar da aka ce zuwa yanzu dubban 'yan Boko Haram sun yi.
To, Hajiya, gaskiya ta farko da gwamnati ba ta faɗa shine mutum 60,000 nan da suke fara, sama da kashi 90 ɗinsu ba mayaka ba ne a Boko Haram. Mutane ne kamar ni kamar ke, 'yan ƙauye waɗanda 'yan Boko Haram suka je suka kama garuruwansu.
Na'am.
Su kuma ba sa so su bar garinsu saboda gona ce kaɗai ko kuma iya kifin da suke kamawa su ɗin da suke shine ita ce hanyar cin abincinsu.
Na'am.
Sai suka ci gaba da zama a ƙarƙashin Boko Haram suna bin dokokin ƙungiyar.
Na'am.
To yanzu sai suka bar wannan gurin da suke zaune, su dama ba mayaka ba ne, saboda a ƙungiyar Boko Haram akwai waɗanda suke kira Rizal, su ne mayakansu, akwai kuma Am, wato mutane 'yan gari.
To.
To kashi sama da 90 ɗin waɗanda suka fito, shi yasa ai sai a ce sun fito babu makami. Dama su ba su da makami waɗannan dama. To gwamnati kuma ta ki gaya mutane gaskiya, saboda me? Suna so a su ce sun ci yaƙi da Boko Haram. Ma'ana su sun yi nasara, amma da za su faɗi gaskiya, kin ga wannan gaskiyar za ta sa al'umma su gane, oh, ashe waɗannan ba mayaka ba ne, ba su suka kashe mu ba, kin ga za su karɓe su. Abu na biyu, su mayaƙan sai an bi wannan tsarin da na lissafo a baya na maganan wanke kwakwalwarsu, sa musu ido, sama musu sana'a. Amma kuma wani abu da sai an ƙara a kai shine sai kuma ka samo wata hanya wadda ta dace da addininmu da al'adarmu na sulhu.
Kamar yaya kenan?
Kin ga kamar a Rwanda da aka kashe lokacin da aka yi wato kisan kare dangi na Rwanda a 1991 ne ko da 96 ne. Kin ga da aka kama waɗanda ake zargi da laifin a lokacin, kiyasin da aka yi, in aka yi musu irin shari'a a kotun High Court ta Kaduna ko ta Kano, sai an shekara 100 ba a gama shari'arsu ba. Sai suka ce mu fito da tsarin gacaca. Shine wato su al'umma su zama alkalai, sai a kawo mutanen gaban al'umma, su mutanen su yadda sun aikata laifi, su nemi yafiya, su kuma yi alkawari ba za su koma ruwa ba.
Na'am.
Su kuma al'umma idan sun gamsu, to daga nan sai su yafe. Sannan sai a sa mutanen nan wato aikin wato kamar sa kai, su je su gina guraren da suka lalata. Misali, waɗanda suka rusa makarantu, su je a kawo musu injiniya da zai gina, su zama leburori su gina.
Na'am.
A sa su share-sharen gari da sauransu.
Kana ga wannan zai yiwu a Najeriya misali?
Ba lalle ya yiwu ba, amma a al'adance ai Hajiya, kafin zuwan Bature, kafin kila wato zuwan Bature, zaki ga ai muna da hanyoyin al'ada na wada rigima.
Haka.
Sarakunan mu su shigo ciki, masu unguwannin mu su shigo ciki, manyan gari su shigo ciki, ba wanda dan arewa ne za a ce ba shi da waɗansu wanda suke gaya masa ya ji.
Haka.
To in aka ka irin waɗannan, za a iya samo tsarin da zai zama na sulhu ne, su waɗannan ya zama an musu hukunci, amma hukuncin mai sassauci ne, su kuma su nemi yafiya a yafe, tunda mu a musulunci ai ba addinin da ya nemi a yafe irin musulunci da addinin Kirista, kuma yawancin mu ko Kirista ne ko musulmai.
To masha Allah. A ƙarshe, Bulama Bukarti, me ya kawo ka Amurka?
Hajiya, wannan shine lokaci na na farko a Amurka. Da yawa abokan aiki na na ce musu ban taɓa zuwa ba, sai su yi ta mamaki. Kuma
akan ce komai sai ta ɗauro.
Haka, to da yake yanzu ma'aikatar da nake wa aiki a nan Amurka suke.
Kuma lokacin da suka ɗauke ni aiki suka ce ko za ka bar Ingila ka dawo nan, sai na ce musu a na fi sabawa da Ingila, zan zauna a can. To amma yanzu wani taro muka zo, na gabatar da wata makala ce a George Washington University, wato jami'ar George Washington ko da ke nan cikin Washington DC din. Kuma na gabatar da makala ne akan wato yadda ƙungiyar ISIS, wanda suke kiran kansu kamar wato kamar kalifancin musulunci, kamar daular musulunci. Kin san sun je sun hada, sun kafa alaka da kungiyoyi a Afirka irin su Boko Haram. Ai shi yasa daga Boko Haram sai ta koma ISWAP, wa Islamic State West Africa Province, sai ya zama shugabanta kuma wai kamar gwamnan shugabansu ne na Iraki da Syria. Haka akwai su a Somalia, akwai Islamic State in Somalia, akwai Islamic State in Congo, waɗanda suke demokradiyyar Congo. Haka dai akwai a Sahel. To na zo ne in gabatar da makala ga waɗanda abin ya dama suke ƙoƙarin magance matsalar, waɗanne hanyoyi ita ISIS take bi don ta taimaka waɗannan ƙungiyoyi da ta kafa alaƙa da su, domin a gane hanyoyin a samu yadda za a magance su.
Ganin yadda matsalolin tsaro suka addabi al'ummomi daban-daban a Najeriya, a jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya mata ne ke yunƙurowa don samar da hanyoyin fahimtar juna da zaman lafiya. Ƙaramar hukumar Basa ta sha fama da tashin hankali musamman na tsakanin makiyaya da manoma, lamarin da ya janyo asarar rayuka da dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Jami'an tsaro da sauran hukumomi sun yi iyakacin ƙoƙarinsu wajen samar da zaman lafiya a yankin. Amma mata daga addinai da ƙabilu daban-daban a ƙaramar hukumar ta Basa suka ce sun gano cewa ƙarfin bindiga ba zai samar musu da zaman lafiya ba. Don haka suka shirya taron tattaunawa da faɗakar da juna illoli da rashin fa'ida kan tashin hankali da suka yi shekaru da dama suna fama da shi. Hajiya Rashida Usman Yahaya ita ce shugaban ƙungiyar mata da ke hankoron zaman lafiya a Basa, wato Basa Women for Peace Initiative. Ta ce sun gaji da yadda ake kashe musu mazaje da 'ya'ya, kuma sun yi asarar gidaje da dukiyoyi masu ɗimbin yawa.
Abin da yake fara janyo rikici ta Plateau shine manoma da makiyaya. Farkon shigowa damuna kowa ya sani nan ne fargaban kudu wani dan cikin jihar Plateau State. To na yi kira wancan shekara, to don haka shigowar wannan damuna shi ma na sake kira don a yi haƙuri, a yi haƙuri. Sannan kuma muna cikin fargaba na abin da yake faruwa daga wajajen yankin Basa, wato wasu ɓangare daga Plateau State. Muna fatan su ma Allah ya sanyaya zuciyansu, ya kawo musu haƙuri a cikin zukatansu.
Yi bayanin cewa yawanci rikicin makiyaya da manoma ne, me yake janyo wannan rikicin?
Gaskiya abin da yake janyo wannan rikici rashin haƙuri. Na biyu rashin yafiya. Na uku kuma bambanci, nuna bambancin kabila ko addini shi yake fara kawo wannan rikice-rikice a Plateau State.
Idan kun gama wannan taron, me kike fatan ganin an cimma?
Gaskiya ina fatan an zo an zauna lafiya. An cimma burin abin da ake nema, mata su samu kuma abin yi, abin dogaro da kansu, matasa su samu abin yi, because mata da dama suna cikin wahalhali. Don mun shiga ƙauyuka, na shiga ƙauyuka da dama, mata suna buƙatan taimako. Akwai marayu, akwai widows, gwauraye, sannan kuma akwai wanda masuna da mazan amma tamkar ba su da shi. Ina roƙon gwamnati da ta taimaka a dubi kukan wa'innan mata, kuma ina roƙon gwamnati da ta sa a dubi wannan ƙungiya mai albarka. Ina so ba a yankin Basa ba, har ya zama all over the Plateau State, insha Allah.
Ita ma Madam Ladi Joseph daga ɓangaren kabilar Irigwe ta ce tun da suka fara waɗannan tarurruka sun ga ci gaba sosai saboda tashin hankali ya yi sauƙi, sai dai ta ce har yanzu akwai sauran matsaloli da za a magance.
A matan Women of Peace kan muna ƙoƙari a Basa. An kuma da mun fara program nan akwai cin gaba, akwai zaman lafiyan, domin mun gan zaman lafiyan ta shigo Basa. So yanzu still muna kira, akwai wuraren da har yanzu makiyayi suna kan shiga gonakin manoma. So muna roko, muna kiran gwamnati a kira shugabannin Fulanin a yi magana da su a danna bar yara kanana suna kiwo. Domin yara kanana ba za su san da za su kontrolin shanu nan har ya kauce ma manomi ba. So kukanmu mun taru a nan, shugabanninmu da sarakunanmu da sauran 'yan uwanmu Fulani da mu Christian, a taimaka a jakunne 'ya'yanmu, a taimaka a yi fada a cikin gida domin in an fita kiwo a samu mu yi abin da zai ka zaman lafiya.
Mata ta hanyar sana'o'i da yawa, amma ba mu samun inda za mu samu taimako. So zan kira gwamnatin Najeriya ko sauran ƙasashen waje, idan akwai hanyar da za a tallafa ma mata. Gaskiya akwai gwamraye, akwai marayu, idan ba da taimakon su ba, mu a group da mun fara nan ba mu kai wani wurin da mun fara tallafa ba. To in an taimaka mana, ina ga mata za su samu cin gaba.
Matan sun kuma gayyato maza, musamman shugabannin al'umma da sarakuna, don tabbatar da saƙon da suka bayar ya isa gun sauran jama'a. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore a jihar Plateau, Umar Dakare, ya ce sun yi farin ciki da wannan taro, don haka yake roƙon al'umma su yafe wa juna don a samu zaman lafiya.
Ina roƙon Fulani mu na jihar Filato da Mangu gaba ɗaya, don Allah abin da aka yi a manta, a zo a zauna lafiya. Ko an cuce ka ko ba a cuce ka ba, to ka san cewa komai mai karewa ne, a yi haƙuri a zo a zauna lafiya. Duk shugaban da baya ba da haƙuri, to nan bai cancanci shugabanci ba. Ya kamata a dinga yin haƙuri da abubuwan da suke faruwa a Najeriya yanzu. Kullum muna gaya ma Fulani kada su yarda su sa shanu inda ba labi ba, kuma Fulani suke yin haka, suna yin haka. Amma gaskiya abin da nake son gwamnati ta gane, yawanci fitine-fitinen nan fa da suke faruwa ba akan labi ba ne ko barna ne. Wato son zuciya ne da sigar da siyasa da munafurci da hasada ya cika mutane, siyasa wayannan abubuwan suna faruwa. Amma domin sanu su yi kiwo su yi barna, ai suna kira mai anguwa da ardo a sasanta, ba so ɗaya ba so biyu ba. Ba za a taɓa su fitar da saniya a ce ba ta yi barna ba. Amma da a ce ai labi ne ko fada akan kiwo ne, ai da kullum ana fada a kowane local government. Wannan ba shi ba ne abin da yake hada mu, daban ne, siyasa ne da fitina yake hada mutane da shedan. Saboda haka a kore wannan, a zuwa zauna lafiya.
Hakimin gundumar Kakek a yankin Rukuba, mai martaba Ati Adamu Nyimla, ya ce mata sun yi rawar gani wajen haɗa kan al'umma.
Gaskiya akan zaman lafiya wanda ake yi, ba mu yi tunani akan cewa ita Basa local government har akan cewa za mu samu wani kato shiɗan wanda zai shiga muna Basa ba. To amma shigawan mata wanda ta shiga akan zaman lafiya, mazaje sun yi sun yi sun gagara, mata sun shiga, da sun shiga sai wannan katon shiɗan din ya gudu, ba mu sake ganin shi a nan Basa ba. Sai da abun da muna addu'a mun Basa a yanzu, wasu local governments wanda suna nan a Plateau, wanda iri wannan shiɗan wanda ya shiga Basa ko ya fita daga Basa ne ya shiga wasu local governments ne din ne, ya kamata mu a Basa mu yi ƙoƙarin mu zaice wannan local governments wanda suna nan din, domin mu ba su irin tafiya wanda mun yi mun kore wannan shaɗan din. Ina ga in mun yi wannan za mu yi taimako sosai a wasu wuraren local governments.
Kenan na fahimce ka, mata su ne ginshikin zaman lafiya Basa, a karamar hukumar Basa kenan.
Mata ƙwarai sun yi ƙoƙari yadda ya kamata, inda yake an yi an yi ba a yi, amma za sun yi sun yi ba a yi ba, an yi an yi ba a yi ba. Da mata sun shiga a cikin zaman lafiya din, ya zunu lafiya ta zauna a nan Basa. Ƙoƙari wanda yana yin tare da su shine a kowane wata ina kira a Fulani da sarakuna da mingoyi kowane wata sau biyu a domin a kan zaman lafiya. Dole ne wani lokaci za su muna laifi, wani lokacin maza mu musu laifi, amma in mun yi Allah zai zo mu gane da juna, zaka ga mun sake mun dawo, ba za a ji mu a waje kuma ba.
Shi ma Ibrahim Suleiman Abdullahi da ya wakilci ƙungiyar matasa musulmi na Miyango ya ce za su koma su faɗakar da al'umma fa'idar zaman lafiya.
A yau matan da sun tara mu akan cewa ya za a kawo matsala tsakanin makiyaya da manoma, wanda in kika labin duka abu ɗaya ne, da makiyaya da manoma duka yan uwa ne. To gaskiya mu maza wanda ya tattara da gurinmu, wanda dole za mu koma garurukanmu da ƙauyukanmu mu ba su information akan maganar zaman lafiya, akan maganar makiyaya. Makiyaya su shiga su yi kiwo su balabin shanu, ba shiga cikin gona ba. Su kuma manoma in aka yi barna ka ɗauki doka a hannu, a zauna a je hukuma a sasanta domin a zauna lafiya.
Shugaban hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa a jihar Plateau, Madam Kanen Pam Horo, ta ce za su ci gaba da aikinsu na wayar da kan jama'a, musamman ma batun zaman lafiya.
Na iya nuna ma matan nan tare da mazan da suke nan cewa zaman lafiya yana da tsada. Idan baka yi shuki a cikinta ba ko you sow into it, ba za ka iya ka samu zaman lafiya haka kawai ba. Balle ma zaman lafiya ya guje mu a Plateau State fiye da shekaru 22, domin mun gani an yi magana da manoma, an yi magana da makiyaya, An magana da maza, an magana da mata, an magana da kowa da kowa. So wannan maganan abin da muke nema a yau bai shafi mutum ɗaya kawai ba. To muna cewa idan mun ci gaba haka cikin nuna haƙuri, cikin nuna ƙauna, cikin nuna ruhun yafewa, to gaske za mu ci nasara a Plateau State. Kuma wannan abin bai zama wai ya fara a Basa zai ƙare a Basa kaɗai ba. Mun fara a Basa ne wanda ya zama mana mu Rashida ta zama kamar wanda ta zama mai litmus test wanda mutane za su biɗa. Kuma gaske ina fata sauranmu a Plateau State za mu bi wannan hanya mu kuma kai ga cikakken nasara.
Masana dai na ta huɗubar cewa zaman tattaunawa ita ce babbar mafita kan saɓani da ke tsakanin al'umma, yayin da hukumomi ke da haƙƙin yin duk mai yiwuwa wajen tsaron lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
To a gaida Zainab, yanzu kuma ga Abdulwahab Muhammad da labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, barkanmu da haɗuwa a wani sabon shirin labaran wasanni wanda ni Abdulwahab Muhammad ke shiryawa da kuma gabatarwa ta kafar gidan radiyon sashen Hausa Muryar Amurka. Cikin labaran namu akwai jerin sunayen 'yan ƙwallon ƙafa guda 10 da suka yi gogayya a fagen jefa ƙwallo a raga ƙarni na 21, sai jadawalin ƙasashen duniya a fannin ƙwallon ƙafa da hukumar ƙwallon ƙafa na duniya ta fitar, sai batun ɗan ƙwallon ƙafan Najeriya Osimhen, wanda shine zakaran ƙwallon ƙafa na ɗaya a nahiyar Afirka a halin yanzu. To ga jerin sunayen 'yan ƙwallo da yawan ƙwallayen da suka jefa a ragar da kuma yawan fafatawa da suka yi wa club-club da kuma na ƙasashensu. Na ɗaya shine Cristiano Ronaldo, yana da yawan ƙwallaye 838 a wasanni 1168 da ya buga. Na biyu Lionel Messi, yana da ƙwallaye 808 daga wasanni 1028 da ya buga. Na uku Robert Lewandowski yana da ƙwallaye 636 daga wasanni 898 da ya buga. Na huɗu Zlatan Ibrahimovic yana da ƙwallaye 988. Na biyar Luis Suarez mai ƙwallaye 543 daga wasanni 916. Na shida Karim Benzema mai ƙwallaye 457 daga wasa 895. Sai na bakwai Neymar mai ƙwallaye 426. Sai na takwas Edinson Cavani yana da ƙwallaye 432 daga wasanni 786. Na tara Sergio Aguero mai ƙwallaye 426 daga wasanni 786. Na goma shine David Villa mai ƙwallaye 426 daga wasanni 826 da ya fafata. Yanzu kuma sai jerin sunayen ƙasashe da suke kan gaba a iya tamola. Na farko ita ce zakaran duniya ƙasar Argentina a matsayi na ɗaya, Faransa ta biyu, Brazil ta uku, ƙasar Ingila ta huɗu, a yayin da ƙasar Belgium ta zo ta biyar. A ƙasashenmu na Afirka kuwa, hukumar ƙwallon duniya ta bayyana sunan Senegal a matsayi na 18 a duniya. Ƙasar Tunisia ita ce ta 31, ƙasar Algeria ta 33, sai ƙasar Masar ta 34. Ƙasar Najeriya ta haura zuwa mataki na 39 biyo bayan nasarar da ta samu a kan ƙasar Senegal da ci 2-1. Daga ƙarshe kuma Victor Osimhen, ɗan wasan ƙwallon Super Eagles da ke wasan gwanaye a kulob ɗin Napoli a ƙasar Italiya, an zaɓe shi a matsayin zakaran nahiyar Afirka da ya zarce kowa a fannin tamola. An gudanar da zaɓen ne a ƙasar Ghana, inda aka zaɓe shi a matsayin na ɗaya a Afirka. Da wannan kuma na karkar shirin wannan sati, ina taya musulmi bikin sallar layya da fatan Allah ya nuna mana na baɗin baɗin baɗaɗa. Abdulwahab Muhammad, na Amurka daga Bauchi.